والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Yana da kuma ban tsoro wani lokacin, yana kuma da daɗi wani lokacin idan mutum ya samu dacewa a kansa. Abu na farko shine, ya ku 'yan uwana musulmi, duk wanda ya zo duniya to ya zo ne ta hanyar iyayensa. Waɗannan iyaye, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wani matsayi na musamman ta yadda ya haɗa biyayyarsa da kuma biyayyarsu a waje guda. Ya ce a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce a kyautata wa iyaye. Lallai ne idan mutum ya kuskure a rayuwa, yana daga cikin hasara da mutum zai yi a rayuwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara masa rashin rabauta dangane da kyautata wa iyayensa. Wannan magana tana da muhimmanci saboda galibinmu ko dai muna da iyaye ko muna da 'ya'ya, mu ɗin iyaye ne ko kuma iyayenmu sun gabata. Bin iyaye da kyautata wa iyaye yana da muhimmanci ƙwarai da gaske akan kowane mutum, namiji ko mace. Shi yasa malamai masu hikima suna cewa duk wanda ya bi iyayensa to 'ya'yansa za su bi shi. Duk wanda ya wulaƙanta iyayensa kuwa to tabbas sai 'ya'yansa sun ja shi a ƙasa, sun tozarta shi. Shi yasa mutum ya yi da yawa ko ya yi kaɗan. Idan mahaifinka ya rasu ko mahaifiyarka ta rasu, kana zuwa ka gaishe su, ka kai musu ziyara a kabarinsu, to ka sani kai ma insha Allah idan ka mutu 'ya'yanka za su yi maka. Idan kuma ba ka yi, to ka sani ba lallai 'ya'yanka su yi ma ba. Idan iyayenka sun rasu, ka samu wadata, ka tuna da su, ka yi musu sadaka jariya, wani abin da za su rinka samun lada a kabarinsu saboda su suka yi sababin zuwanka duniya, to ka sani kai ma lokacin da ka bar duniya ka koma ga Allah, Allah zai ƙayyada maka cikin 'ya'yanka su kyautata maka. Da yawa wasu za ga sun rayu, a lokacin da suke rayuwa iyayen suna cikin talauci, su ma suna cikin talauci, amma daga baya Allah ya hore musu, lokacin kuma iyayen ba sa nan. To ko da Allah ya ɗauki ran iyayenka a lokacin da kake cikin mulki ko kake cikin sarauta ko kake cikin wadata, iyayenka ba a raye suke ba, to akwai abin da za ka yi musu na biyayya da da'a. Kada wani ya ɗauka cewa maganar mu ta shafi wanda yake da iyayensa ne a raye kawai. A'a, shari'o'i na sama gaba ɗaya sun yi ittifaki akan kyautata wa iyaye. Babu wani addinin da bai goyi bayan a kyautata wa iyaye ba, da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci da Buzanci da kowane addini da ka sani yana goyon bayan kyautata wa iyaye. Kuma ina wannan magana ina so kowane ɗaya daga cikinmu ya ji cewa da shi nake, ni ma kuma da kaina nake. Ɗabi'ar annabawa ne kyautata wa iyaye, huwa min khuluqil anbiya, hali ne na annabawa, kamar yadda ya zo kuma cewa da abu salihina ne, ɗabi'a ce ta salihan bayi. Duk inda ka ga mutumin kirki to za ka same shi da kulawa da iyayensa. Kuma alama ne, dalili ne na cewa imaninka na gaskiya ne. Kamar yadda kuma duk lokacin da ka ga wanda yake bai kula da iyayensa, bai damu da su ba, to kuma alama ne na raunin imani, kuma ba shi da karamci, sannan kuma zai samu su'ul khatima, mummunan cikawa. Kamar yadda kuma mai bin iyayensa, mai kyautata musu, to yana da husnul wafa. Kyautatawa iyaye yana daga cikin abubuwa da shari'ar musulunci suka ce a yi, kuma wannan i'tirafun ne bil jamil, kamar an maka mutunci ne kace kai ma bari ka yi. Duk yanda kake jin ka kake jin daɗin rayuwar nan, ai babanka da mamanka su ne sababin zuwanka. Kenan duk alherin da ka samu yana suna da hannu a ciki. Zan ba da misalai da dalilai Da zan kawo nan gaba insha Allah ta'ala. Addinin Musulunci ya himmatu ƙwarai dangane da jan kunne da fadakarwa, wani lokacin da rarrashi, wani lokacin da wato gugan zana dangane da kulawa da iyaye. Allah ya sanya yi musu da'a min afdalil qurbat, yana daga cikin mafificin abubuwan da suke sama ma kusanci zuwa ga Allah. Saba musu kuma yana daga cikin wato manya-manyan zunubai. Alkur'ani ya yi bayani a cikin wata aya a cikin Suratul Isra'i, aya ta 23 zuwa 25. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Yace: wakhfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ana cewa ma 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 a ciki saboda su su biyu ne. Allah ya yi hukunci, Allah ya wajabta cewa kada a bauta wa kowa sai shi, sai kuma ya kawo cewa abi iyaye. In Allah ya sa girma ya haɗa ka da ɗaya daga cikin iyayenka ko dukansu biyu, to kada ka daka musu tsawa, kuma kada ka yi musu asha akan abin da suka yi, ka ce dan me, ko ka ce kash. Ba a yi. Ana gaya musu magana ne mai taushi, ka shimfiɗa musu fuffuke na jin ƙai da rahama da tausayi, kuma ka rinƙa yi musu addu'a. Bayan ka kyautata musu fa, kuma ka rinƙa musu addu'a, ka ce Allah ya ji kansu kamar yadda suka rene ka kana yaro ka zama babba. Allah ya ce shi ne ya fi sanin abin da ke cikin zukatanku. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Annabin Allah, Annabi Yahaya, Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani, ya yabe shi saboda yana da wata ɗabi'a mai kyau, shine bin iyayensa. Annabi Yahaya mutum ne mai ɗa'a wa iyayensa, ba mutum ne mai girman kai ba, ba mutum ne mai wato sakaci wajen bin iyaye ba, ba mutum ne wanda yake mai rauni a wannan janibi ba. A'a, Allah ya girmama shi, baya sabawa Allah, amma kuma mutum ne wanda yake a gaba-gaba wajen kyautatawa iyaye. Allah ce: ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Yace: wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Yace: wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Wannan duk akan Annabi Yahaya ne. Ya kai Yahaya, ka riƙi littafin Allah da aka baka, ka riƙe shi da ƙarfi, ka yi wa mutane hukunci da shi, kuma ka bi abin da ke ciki. Allah ya ce mun ba wa Annabi Yahaya hukunci tun yana yaro. Wa atainahu al-hukma sabiyya. Mutum ne mai biyayya ga Allah, mai da'a ga Allah, mai matsar Ubangiji yana kusa da shi. Mutum ne mai tsarki, mutum ne mai taƙawa. Wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Sai ya faɗi sifar mai yawan biyayya ne ga iyayensa, bai zama jabbaran asiya ba, mai girman kai, mai sabawa Allah ko mai sabawa iyayensa. Kaga wannan yabo ne Alƙur'ani ya kawo mana dan mu koyi da shi. Annabi Isa ɗan Maryamu annabin Allah ne da Allah ya girmama shi, shi ma ya zama mai kulawa ne da harkar iyayensa, baya wasa da shi. Shi uwa ce ma da shi, babu uban, amma Allah ya yabe shi, ya tsaya ya kula da mahaifiyarsa, kamar yadda Allah ya ba da labari ya ce: ƙala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ce: wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya ko asiya. Yace Allah ya yabe shi, shi Annabi Isa A matsayinsa na annabi da Allah ya halicce shi da uwa ba tare da uba ba. Kiristoci suna cewa shi Allah ne saboda wannan yanayi da ya zo da shi, amma wannan maganar ba haka ba ne, kuskure ne. Shi yasa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Shi da kansa ya ce shi bawan Allah ne, shi ba annabi, shi ba Allah ba ne ba. Kuma Allah ya bashi littafi, shi sai ce ataniyal kitaba, ya ce wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya zama annabi. Kuma ya ce Allah ya sanya ni in zama mai albarka a duk inda nake, kuma ya mun wasiya da kula da sallah. Ka duba Annabi Isa, ashe yana sallah. Duk wanda yake bin Annabi Isa da gaskiya to ya kamata ya yi sallah. Sannan kuma ga zakka, ya ce Allah ya umarce ni da wannan matuƙar ina raye, ma dumtu hayya. Cikin abin da Allah ya umarce shi ya ce wa barran bi walidati, mai biyayya ne ga mahaifiyata. Ka gani, ita kaɗai yake da ita, amma ya ce yana mata biyayya. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, shaqiyya, Allah bai sanya ni in zama mai girman kai shaqiyyi ba. Yace wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yayi bayani cewa shi bawan Allah ne, ya faɗi kyawawan ɗabi'unsa, sannan kuma idan ya tabbatar mana ya mai da martani ga waɗanda suke cewa shi ɗin Allah ne. Ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu. To kaga Allah ya zai ce ranar da aka haife ni ba, shi da kansa ya ce an haife shi. Wa yawma amutu, shi da kansa Annabi Isa ya ce akwai ranar da zai mutu. Wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranar da za a tashe ni ina raye, shi da kansa ya faɗa cewa za a tashe shi. Waɗannan abubuwan guda uku da aka jero a aya ɗaya ba sa faruwa in ba akan bawan Allah ba. Wanda yake Allah ne ba za a taɓa cewa an haife shi ba, ko a ce zai mutu, ko a ce za a tashe shi ba. Shi yasa a ƙarshe, dan kar ma ka ɗauka wani ne daban, sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam. Ai wancan da ake ma bayani shine Isa dan Maryama, zance na gaskiya da mutane suke shakka a kansa. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Dan uwa, ka ji aikin da Allah ya fi so. Na farko, as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Kar a bar sallah sai ta fita, mutum yana hada azhar da asar, ko yana hada magariba isha'i, ko ya je ofis ya gama hidimar ofis amma baya hidima Allah, wai sai ya dawo gida yake hada sallolinsa. Da yawa wasu daga cikin ma'aikata gwamnati suna wannan ɗabi'ar, su rinka ƙin yin sallah a ofishinsu, ba su lokacin za su je su yi alwala, za su je jami'i a masallacin ma'aikata, sai dai cika fayil, sai dai bin takardu, sai dai kaza, sai dai kaza. Idan sun zo sallah sai a gida ne sai su haɗu suna rama salloli a gaban 'ya'yansu da iyalansu. Wannan taɓewa ne. Duk mutumin da da gangan ya ƙi ya sallah a kan lokacinta, to ko ya yi Allah bai zai karɓa ba. Haka ya zo a riwaya, ya batta da gangan ba da uzuri ba. Na farko kenan. Sannan sai ce sai kuma me? Sai ce bin iyaye, wanda shine abin da za mu yi bayani a cikin lakcar mu insha Allah. Bayan sallah akan lokaci, abu na biyu da Allah yake so sai bin iyaye. Abu na uku kuma yin jihadi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, aljihadu fi sabilillah. To ana abin da nake so a lura, ku duba fa, daga sallah sai bin iyaye, sai kyauta iyaye. Ko jihadi da kake ji ana faɗa, wallahi bai kai biyayya ga iyaye ba. Abu Huraira shi ma ya ruwaito, kamar yadda Imam al-Hakim ya kawo hadisin a cikin al-Mustadrak, hadisi ne hasanul li ghairihi. Manzo Allah yana cewa ku kiyaye dangane da matan mutane, ifu an nisa'in nas, ku kiyaye dangane da matan mutane, ku kiyaye dangane da 'ya'yan mutane, ku daina zina, kuma matanku za su kame. Sannan ku bi iyayenku, kuma 'ya'yanku su ma za su bi ku. Gabar magana ta hadisin yana tsoratar da mu cin mutuncin mata ta hanyar zinace-zinace, wanda wannan abin yau ya zama ruwan dare. Wasu ba su mai da zina komai ba.
Ana lalata 'ya'yan mutane. A yaudare ka, ka je ka auri yarinya sunan budurwa ka aura, amma ba budurwa ba ce ba. Kuma abin tausayi, abin baƙin ciki, 'ya'yanmu mu musulmi da muka ce za mu yi sallah a masallaci, za mu karanta Ƙur'ani, za mu kai su makaranta, za su rufe al'aurarsu, za su yi kaza, za su yi kaza. To su ne kuma ɗin a cikinmu ake samun wasu ɓata gari su je su lalata mana 'ya'ya, a lalata zuri'a. Wallahi malam, abin da yake faruwa yanzu da yawa, wasu 'yan matan da ake auren su, wallahi ba 'yan mata ake auren su ba. Kuma abin da zai tayar maka da hankali, babu sifa, babu kama. Kar ka ɗauka ita mazinaciyan wai gane ta za ka yi. A'a, kamammiyar da kake tsammanin kamammiya ne, wani zai zo ya yaudare ta ya lalata mata rayuwa. To shi yasa ake cewa kullum idan mutum ya san yana barna ko zai yi barna, to ya tuna 'ya'yansa. Ka tuna 'ya'yanka. Wallahi duk wanda ya lalata 'yar wani, shi ma sai an lalata tasa. Ko ka daɗe ko kar ka daɗe, ko ka yadda ko baka yadda ba, za a zo lokacin da 'ya'yanka su ma sai wani ya je ya lalata su. Babu cin amana irin mutum ya je ya auri mace ya tarar wani ya lalata ta. Kwanan nan wani mutum ya bugo min waya yake gaya min wani abu na tashin hankali. Ya ce yana neman shawara, yarinya ce an bashi, yarinyar kirki mai mutunci mai amana, an bashi an saka lokacin aure fa. Ya ce kawai wani ɗan uwanta, wani yaro matashi ɗan uwanta, yana fa shiga gidansu, ya ɗauke ta a mota, ya ce za su je wani guri, za su je unguwa. Irin wannan ɗabi'ar da muke yi, mu ɗauki yaranmu 'yan mata mu haɗa su da ko wasu ƙannenmu ko wani ƙannen matansu ko ƙannen iyayensu ko wani irin wannan dai yardar da ake yi. Ya ɗauki yarinya ya tafi da ita, ya je ya kai ta wani guri, ya kai ta wani gida, sai da ya gama lalata ta ya dawo da ita. Yarinya na duka duka bata wuce sati kaza a yi aurenta ba, bata taɓa sanin namiji ba sai akan wannan mutumin, kuma ɗan gida, a'a ƙanin mahaifiyarta, a'a yayan mahaifiyarta, a'a ƙanin babanta, a'a babbanta, a'a waye ɗinta. Wallahi alazim, yarinyar bata saba ba, ta san abun ba. Don haka ta zo tana kuka. Matashin wanda zai aure ta ɗin ya zo, ta tausaya masa, ta ce gaskiya za ta gaya masa gaskiya, akwai abin da aka yi da bata ji daɗi ba. Me ya faru? Shine take gwatsa masa wannan magana. Ta ce gaskiya wani ya ɗauke ta ya je ya yi raping ɗinta. Ta ce da ƙarfi ya danne ta, yi lalata da ita. To shine ya fashe da kuka, yarsa yadda zai yi, ya bugo waya yake tambaya yanzu ya zai yi, duka duka saura sati kaza ya gama duk wahalar duniyar nan, wani kuma ya je a rana ɗaya ya lalata ta, ya zai yi? Yana ina yaron? Ya ce yana nan yana raye. Yaya zai yi? Ya ci gaba da zama da ita? Damuwa. Ya ƙyale ta? Tausayi. Ta wannan ɗaya daga cikin illolin cin amanar da mutane suke na lalata 'ya'yan mutane. Malam, ba a maganar jami'a fa. Wasu jami'o'in wallahi malam, ta'adin da ake yi, a koya wa yara shaye-shaye, a koya wa yara zinace-zinace, saboda babu wata dokar da za a iya ladabtar da su a tsarin jami'ar in an kama suna wannan. Dan an kama yaro ya yi zina ko ya sha wani ƙwaya, ba jami'a ya saba ba, abin da ya saba Allah ya saba, ina ruwansu dan ya saba wa Allah. Wannan ta sa yanzu kowa kaffa kaffa yake da 'ya'yansa da iyalansa. Ban yi ma magana abin da ya shafi harkar zinace-zinacen matan aure ba. To cin amana ta ƙarshe kenan wannan. Ita sharrin zinan matar aure ba za a gane ta yi ba malam. Shi yasa ni ban taɓa ganin laifin mutumin da wai ake ganin wai yana da sa ido da bibiya akan harkar iyalinsa ba. Ni ban taɓa ganin laifinsa ba, ban ga kuskurensa ba a irin wannan zamani.
Wallahi da wannan wayar, malam, za a zo a ɗauki matarka a tafi da ita, a je a lalato ta, dawo da ita. Wannan wayar na ga dama zan ba ku misali barkate. Kana nan kana ta harigido, kana ta hayaniya, kana ta kaza, kana ta kaza, ashe akwai wanda yake zuwa yana ɗaukan matarka iya lalata ta, kuma kyauta, ba sai ya biya kuɗi ba. Kar ka ɗauka zai rage ma kuɗin cefane. Ina faɗin wannan magana ne kenan ba mu da safety a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu. Ka kai matarka makaranta, lecturer da yake koyar da ita ya neme ta saboda ta ci jarrabawa. Ka kai 'yarka makaranta, abokanan karatunta sun neme ta, sun lalata, sun koya mata abin da bata sani ba. Annabi ya ce ku kiyaye dangane da matan mutane. Shi yasa ya zo a wata riwaya, iyyakum wadkhula ala nisa, ku kiyaye shiga kan matan mutane, irin masu shiga gidaje barkate, irin wanda suke barin gidajensu ba tsari, kowa gidanka kamar tasha, ko tasha ma ana ɗan sa igiya wani lokacin ko, amma gidanka ya zama kamar tasha, da wancan da wannan da wancan da wannan da kowa da kowa. Kuma ga yaran zamanin nan suna mu'amala da waɗannan abubuwan, babu makircin da babu a cikin wannan abar, komai akwai na tsiya. Yarka ƙarama kana kallo alaji tana riƙe wayar naira 100,000 kaza, kai taka wayar duka duka ba ta wuce 17,350 ba, amma yarinyar ka ƙarama budurwa tana ɗaukan waya, tana riƙe wayar naira 100,000 kaza, ba inda ba ta iya danna ba, kuma kai ba kai ka sai mata ba, amma ka ƙyale, ka ce ai zamani ne, a ƙyale su. Kana tsammanin zai je ba ta wannan waya ta 100,000 kaza a banza? Kuma ba ta da tsayayyen saurayi fa, ba wanda ya turo tambaya fa, amma tana riƙe manya-manyan wayoyi. Yanzu yara 'yan mata duk bayan wata 6 suke canja waya, kuma iyayensu ba su sani ba, saboda kuna da sakaci akan kulawa da yayanku. To babu wulakanci da ya wuce ka gama wahalar tarbiyya tun daga jarirantaka, ka gama kashewa yarinya kuɗi da hidima, ka taimake ta, ka taimaki mahaifiyarta, wani kurin ya zo gidanka ya tsaga gidanka, ya keta maka mutuncin gidan, kurin ya tafi ya bar maka. Wannan bai yi ba. To ya kamata masu barna, masu ɗaukan mata, masu lalata matan mutane, da masu kiran 'ya'yan mutane zuwa ga wurarensu su ji tsoron Allah, kuma su sani inna rabbaka labil mirsad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Imamu Muslim, yana amin ya Allah kare mu, yana faɗa cewa Allah ya tirsasa hancin wannan mutumin, Allah ya tirsasa hancin wannan mutumin, raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu. Sahabbai suka ce man ya Rasulullah, waye wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai manzon Allah ce man adraka walidayhi indal kibar, wanda ya riski iyayensa guda biyu lokacin da girma ya zo musu ko ɗaya, fadakhalan nara, bai je yi musu biyayya da da'ar da zai shiga aljanna ba, har ya je ya saba musu ya shiga wuta. Wannan ya wulaƙanta, ya tozarta. Idan babanka ya rasu, za ka iya zuwa ka gina masa ɗan masallaci a ƙauye, ka sa sunansa, ka ce Allah ya kai mai lada. Idan mahaifiyarka ta rasu, za ka iya zuwa ka je ka sai mata taburmai da butoci, ka kai wani masallaci, ka tona mata rijiya. Wannan specifically don ita kai, Allah ya kai mata ladan. Niyya ce kawai za ka yi, baka taimake ta ba. Amma a banzan bazara ma za ka kashe kuɗin a banza. Amma ga sadaka jariya, rijiya ɗaya naira 200,000 da wani abu ko waye waye ya tona maka rijiya. Amma a banza ma za ka kashe kuɗin a banza, ba kai musu komai ba. To kai yanzu kai ba ziyara kake zuwa kana addu'a wa iyayenka ba, kai ba aji ka gina musu ba, kai ba makaranta ka gina musu ba, kai ba kaza kake musu ba. To me kai musu? To me iyayenka suka amfana da kai a cikin wadatar da Ubangiji ya maka a yanzu? Mu tsaya mu tambayi kawo kanmu. Wallahi akwai hanyoyin taimako da yawa da za mu shuka wa iyayenmu sadaka jariya. Bishiya kuma malam, za ka iya dasa bishiya guda ɗaya, ka je ka sai bishiya ɗaya ka dasa ta a ƙofar gidan wani ko a ƙofar gidanka ko a masallacin wasu, ka ce Allah ya kai wa iyayenka ladan, kuma Allah ya karɓa har duniya ta tashi. Ko tsuntsu ne ya hau kan wannan bishiyar, kana da lada, suna da lada. Amma mantawa muke yi.
In wana musulmi, Allah madaukin sarki ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani ayoyi, bara mu iya faɗan adadinsu ba, dukansu akan abi iyaye ne, a taimaka musu. Kuma bin sun shine fa zaman lafiyanka, kauce musu da saba musu fa shine tashin hankalinka da damuwarka. Kuma wallahi ba za ka ga albarka a rayuwarka ba. Yanzu kwanan nan aka zo aka kama wani kes, malam, ba daɗi. Ku yi haƙuri in ta gaya muku saboda mu kula da 'ya'yanmu. Malam, wani mutum ne ya zo ya kawo mun kes, ya ce wani mutum ne yake ta tafka rikici da ɗansa ƙarami. Yaron nan ko jami'a bai shiga ba, bai wuce shekara 17 ba ko 18 ko sha nawa ka tsawon sauran. Yaron nan ya ɗauki ɗan ubansa ya je kai shi wai human rights, ya ce ya kawo ubansa ƙara. Aka ce me ya faru? Wai baya ɗaukan nauyinsa, baya kulawa da shi. Me kake so? Ya ce a ladabtar da shi. Bayan wannan kuma ya ce uban nasa wai mazinaci ne. Kuma aka kira uban kuma ya maimaita masa wannan maganar, ya ce yanzu ni za ka ce wa mazinaci ni? Kawai sai ya tsuguna tsohon nan, ta yi fashe da kuka, sai mai da shi aka yi. Ya ce yanzu ɗana ya zo ya kawo ni human rights, ɗana baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa kaza ba, baka rasa kaza ba, ni ma ma'aikacin gwamnati ne, sai na je na yi make-make da buge-buge in ciyar da kai, in ciyar da waye, in ciyar da waye, in ciyar da waye. Amma wai bai yi masa abin da yake so ba, saboda abokanai suna da kaza, suna da kaza, shi bayi da kaza, bari ya je ya ɗauke shi wai inda za a sa shi ya ladabtar da su, a ladabtar da shi. Akwai wanda aka kamun kes ɗinsa, baya yi wa ubansa magana, kuma yana kwana a gidan uban. Uban ya fashe da kuka ya ce dan Allah na yafe ma duk abin da na ma a duniya, dan Allah ina so ka gaya mun me na yi maka. Yaron ne ya ƙi magana, amma wallahi in ya tafi kasuwa malam sai an ce shiru saboda tsabar surutu da raha da abokanai, amma wallahi baya yi wa ubansa magana. In an zo gida aka yi sallama aka ce ana neman mahaifinsa, ba zai iya zuwa ya yi wa uban magana ya ce masa ana neman ka ba, sai ya tura wani yaro, ka je ka ce ana yi wa Alhaji magana, shi bai zai mai magana ba. Uban ya aiko ya ce a tambaye shi me ya masa, bai magana ba. Ta yanzu wannan kuma yana jiran shi ya yi aure nasa 'ya'yan su bi shi. Haka muke zuwa malam, a zo a haifi yaran nan malam, yaron kai ta sa maka hawan jini da tashin hankali, ka rasa yadda za ka yi da shi malam. Wani zamani ka san me? Duk makarantun da muke ɗaukan su muke kai su ake koya musu karatu don su zama wani abu, babu darasi ɗaya na magana akan bin iyaye, babu ko ɗaya, babu wallahi. To ɗan islamiyyar kuma da za a kai shi je a koya masa bin iyayen ko a koya masa sallah, su kuma mun kashe su mu da kanmu, wulaƙanta su. Ba mu ɗauki makarantar islamiyya komai ba, mu da kanmu. Karka ɗauka wani kirista ne kashe mu, muka kashe su, ba su da daraja a idonmu. Shi yasa suke wayan gari ba inda suke zuwa sai can inda aka gaya musu abin da suka gaya musu. Ya za a yi ɗanka ya ganka da daraja, ya ganka da kima? Sai ka koya masa. Kaga yaro ubansa ya mutu bai damu ba, musamman in ya bar masa ɗan abin duniya. Wani yaro uban shi ya mutu, kawai ana fa zaman makoki fa aka gan shi da waya yana ta chatting, yana dariya haka, yana shiga wasu wurare, YouTube ne da waya, yana ta dudduba waya. Sai wani abokinsa ya fizge wayar ya ce kai amma baka da kirki, babanka ya mutu yanzu yanzu an kai shi, ka zo kana duba wannan abun kana dariya. Sai ce dalla gafara, kai ma ka bani, kai ma in uban naka ya mutu kai ma haka za ka yi. To me zan yi, kuka zan yi? Lokacinsa ne ya riga ya mutu. Haka ya gaya wa ubansa. Shi yasa na sha faɗa a cikin karatu ina maimaitawa, wala duk wanda ya zo ya ƙarar da rayuwarsa akan 'ya'yansa, waɗannan 'ya'yan na zamani in baka yi hankali ba za ka je ka ƙare a kansu, kuma wallahi su ba sa tausayin ka. Wallahi ka tsaya ka gina lahirarka, ka taimaki kanka tukunna a matakin farko. Sai su zo su sa maka hawan jini, su sa maka ciwon zuciya, su sa maka kuma ba sa tausayin ka. Duk buge-bugen ka wai kana ta make-make wai ka tara wa 'ya'ya. Kai naka uban me ya tara ma? Tsakani da Allah fa, Ka je ka ciwo haram ka tara, ai saboda yara, ai saboda yara. To ya za ka zo ka tara masifa, kai ka je ka ci uban duka kuma ka ce kana gina wa yaranka wani abu? Ka hana kanka jin daɗi, ka hana kanka hutawa, ka hana kanka morewa, ka hana kanka za ka ce ai saboda yara, ai saboda yara. Yaran da za a zo a je a binne ka sati 2, 3, 4, 5, wata 1, wata 2 sun manta da kabarinka. Ba a zuwa duba iyaye yanzu, ba a zuwa sai wanda Allah ya zaba. Ka yi musu abin da ya zama dole kawai, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka yi musu kaza. Amma batun in zauna in takure kaina sai na tara muku dukiya, wai in mutu in bar ku wai da dukiya, ni na uban me ya bar mun? Kala rawi ya ce hawa, ya ce ni ba ma na ai ya gama da ni, ya ce ba abin da ya bar mun ban da gatari ba. Da gatari ne da ji kala rawi yana raha yana faɗa, Allah ji gasu rawa. Ya ce amma yanzu gashi ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza sauransu. Wannan ina magana ne akan wanda yake takure kansa a rayuwa, ya kuntace kansa a rayuwa, ya ƙi ya gina wa lahira, ya gina wa kansa lahira, amma yana cewa wai yana hidimar 'ya'ya da waye sauransu. Wani bawan Allah, ku yi haƙuri bari da gaya muku. Wani bawan Allah ya kashe wa 'yarsa kuɗi, ta je ta yi karatu, ta yi medicine, ta yi kaza, miliyoyin kuɗi malam. Aka gama komai da komai, kuma ta zo wani yana son ta, ya aure da ita, ya ba da ita. Sai na ce da shi, yanzu kai ka kira ta ka ɗan ja mata kunne akan hidimar da ka mata da takardar da take da shi, kuma ka kira mijinta ka gaya masa kaza kaza da sauransu, yanzu ka sa yarinya ta je ta karatu medicine ta zama likita, medical doctor, tana ɗaukan albashi sama da 100,000 kaza, kai yanzu ba kafa mata wata doka ba? Yace wallahi bai ba. To ai yanzu malam sai a ce kaza, ce a'a, ai bayan da za in kashe miki wannan kuɗin a banza, ai ba zai yiwu ba. Ai ya za a yi? Nace kira mun mijin. Kira shi ya zo. Nace kai kaga wannan yarinyar mai tsada ce, amma Allah ne ya baka. Yanzu wato soyayya ne a gashe ka samu, an gama mata wahala, yanzu kawai aiki za a samu mata ce tana ɗauka albashi. To karfa ka ɗauka albashin nan kai da ita za ku cinye, ba zai yiwu ba. Na ce wa ubanta ka lissafa mata ƙannanta da suke makaranta ana biyan school fees, wance da wance da wance, ka irga mata kamar mutum huɗu biyar haka, ka ce ita za ta rinka biyan school fees ɗinsu. Ka ce kuma uwarta lalle duk sallan duniya ko duk lokacin buƙata ta tashi za ta rinka yi uwarta kaza. Ka ɗauki wani abu na nauyi ka ce in dai za ta yi aikin ba cinye kuɗin duka za ka yi ba, mijinta zai amfana, ita ma za ta amfana, to kuma ku amfana. Ka ɗora mata wannan nauyin saboda za ka iya faɗuwa ka mutu yau. Idan ka faɗi ka mutu, wannan yaran ƙannanta wa zai biya musu school fees ɗinsu? Kai yanzu kana cikin ƙannanka da za ka tafi ka bari, ko yayyanka ko danginka, akwai wanda zai ɗauki nauyin kuɗin makarantar yayanka? To me amfanin wannan jarin da ka zuba miliyan kaza, ta je ƙasar waje ta yi karatu, kawai sai ka zo ka bari miji ya aure ta, ya zo ya rinka karɓa albashin kuma ya ɗura mata ashar, ya ɗura ma ashar kai ma. Haka suke yi. Akwai wanda wallahi tallahi ba ta ta kashe kwabo ba a cikin kuɗin. To kai me benefit ɗinka kai? Me karuwa? Kuma yanzu baka koya mata tarbiyya, kai ka ɗauki nauyinta, kuma kai baka koya mata tarbiyyar ta ɗauki nauyin yan uwanta ba. Yace gaskiya ne fa malam. Nace ai haka za a yi. Na kira mijin nan na kora mai jawabi, na ce ga yanda za a yi. So kuɗin makarantar yara kaza kaza, ce ai ba komai malam, ba komai. Saboda dan wannan zamanin in ka bar shi, wallahi zuwa za su yi ta cin gasassiyar kaza su cinye kuɗin gaba ɗaya, kai kana nan kana shirme. Allah kuwa. Wannan ma biyayya ne ga iyaye. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Wannan banu Isra'ila kenan. Allah ce wa bil walidaini ihsana. A wata ayar Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce kuma wa bil walidaini ihsana. Duk in kun ji na ce wa bil walidaini ihsana, ana nufin to a kyautata wa iyaye. Wancan suratul Baqara, wannan suratul Nisa'i. A wata ayar Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, a cikin suratul An'am. A wata ayar cikin suratul Luqman Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini, sai ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka gode mun, ka gode wa iyayenka, inji Allah fa. Ka ji fa, anishkurli, ka gode mun, wa liwalidayka, Ka gode wa iyayenka, wa ilayyal masir, makoma gare ne take, cikin suratul Luqman. A cikin suratul Ahqaf Allah ce wa sainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Akai bayani yanda uwa take wahalar ɗaukan da, tun daga ɗaukan ciki za ta fara tofe-tofen yawo, tana tsirce-tsircen yawo. Dan ma Allah ya sa yanzu an samu magunguna. A da a shekarun baya ina tunawa muna yara, wallahi mace mai ciki za ga duk inda aka juye turub ɗin yashi ta turo 'ya'yanta suna tsince mata a wannan tabo tana ci, cin ƙasa suke bil haƙƙi da gaskiya saboda wannan cikin. Mace mai juna biyu takan iya zuwa ta buɗe bakinta da hancinsa ta je ta fuskanci masaifa, shadda irin ta gargajiya ɗin nan, wannan ɗumin ya buge ta, wannan ɗoyin ta shaƙe shi, shine zai ba ta biyan buƙata. Akwai matar da na sani in tana juna biyu, wallahi idan mijinta ya sa turare zai fita sai ta suma, shaƙewa take gaba ɗaya, ba ta son turare. Akwai matar da idan ta ɗauki juna biyu, wallahi miya kaza mijinta sai dai haƙura da wannan miyar, ba wai fata ci ba, ta yi irin wannan miyar ma ta yi wani ma ba za ta iya yi ba. Malam, duk saboda wahalar 'ya'ya ake wannan abun. Amma mutum ya zo a haife shi a gama masa hidima da wahala, mahaifiyarka ba ta da rabo a cikin arzikin da Allah ya baka. Malam, da yawa yau daga cikin iyayenmu mata daidai da atamfa ta kirki ta arziki da za su sa su je gidan biki ba su da shi. Amma matarka ka cika mata duk durowinta da kaya, da ta je ta gano wani abu, wani abun a waya ma za a tura ma, dolen dolen ka ka siya. Amma mahaifiyarka tana ƙauye, tana ƙauye, ba ta da sutura, ba za ta iya zuwa gidan biki ba, ba za ta iya zuwa gidan mutuwa ba, ba za ta, saboda ba ta da sutura. Wallahi malam, suna nan bila adadin. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah muku hisabi. Wani bawan Allah ya kawo min kukan iyalinsa cewa malam, ni na kasa gane waɗannan mutanen, matansa kenan. Ya ce malam, sai ka dawo gida wai kawai mace wai sai ta ce wai ba a yi abinci ba, wai saboda wai injin markaɗen unguwar wai ya lalace. Ya ce na bincika a gidana malam, ko turmi babu. Turmi fa na daka tattasai da tumatir da daddawa, matan zamani ba sa zuwa da shi, ba a ma auren su da shi. Kai ma za ka aurar da yarka ba ka haɗa ta da turmi, sai dai da bulanda in ba wuta fa. Amma fa kai fa duk da tuwon turmi ka rayu, da miyar turmi ka rayu. Da haka tun daga yadda kuka gina su, da zarar babu wuta to baka da abinci a gidanka. Idan baka da gas a gidanka, in gas ya kare ko kayi tafiya ko aljihunka ya kasa ba gas, to ba za ka ci abinci ba, saboda baka koya mata aiki da itace ba. Kai ba ma itace ba, risho ma a zuba kananzir a sa lagwani ma a kunna ba sa yi. So me ya faru ba abinci ba? Wallahi ba gas. Haka zaka kwana da bakin ciki da yunwa saboda ba gas a gidanka. Ga fili Allah ya hore maka, ga ƙarfi, ga ƙatti madaka dawa da za su iya ɗebo itace su kawo ayi, amma wallahi ba za su yi ba saboda ba koya musu ba. Ya ce malam, gida ne muke da shi da ruwa, wai a ɗebo ruwa a kawo min a banɗaki na. Wannan mai gida ne yake kuka. Ya ce wai sai mace wai ta ce wai sai almajiri ne zai yi. Ya ce to ke hajiya ba za ki ɗan motsa jiki ba ko ya ne ne? Ni yanzu motsin da nake in je in bugo in nemo in kawo in wahala in je na yi kaza, duk wannan duk shikenan a banza. Ruwan da zan yi wanka wai sai ki zo ki ce wai almajiri, wai almajiri bai zo ba. Abin da ya faru wanka ne zai yi ce a kai mai ruwa ban ɗaki, sai ta ce ai almajirin bai zo ba jiya, so bai ɗeban mana ruwa bai zuba mana a toilet ba. Ba za ki ɗiba? Ce gaskiya ita ba za ta iya ba. Ɗaya kenan. Ya sake zuwa babu abinci, ba a yi abinci ba. Me ya faru? Wallahi an ɗauke wuta, ba ta danna bulandar ta ta yi markaɗe ba, kuma injin markaɗe sun tashi a lokacin. So haka da 'ya'yansa da shi gaba ɗaya ba abinci. Ya ce sai na fita waje na cire kuɗina na siyo tsire lafiyayye da biredi mai kyau, na tashi 'ya'yana, duk wanda zai iya tauna wani abu na tashe su, na ce su zo turakata, na ce ku zo bismillah. Ya ce muka zauna muka share tsiren nan tas, ba wani yaro da ya ce a kai wa uwarsa, da ya faɗa shi ma da sai na kore shi. Ya ce haka muka cinye tsiren nan tas muka gama da shi. Ya ce washe gari kuma ya ce to ku shirya, akwai aikin da za ku yi. Ya ce ni ina so in shaida muku a yanzu uwata a ƙauye take, ni Uwata a ƙauye take, tana zaune a gidan kara. Kullum uwata in za ta yi alwala sai ta je rijiya ta jawo ruwa. Uwata har yanzu zuwa take ta sa kara da itace take dafa wa kanta tuwon gero ta ci. In na je gaishe ta shi nake, kun sani, kun san dai uwata ta fi ku daraja idona ko? Suka ce ƙwarai Alhaji. Ya ce to shikenan, nan na zo na kama muku gida ina biyan wajen 500,000 kuna zaune, amma ruwan da zan yi wanka a ce wai ana jiran sai almajiri ya kawo. In kama muku gida, in jawo muku famfo, in yi muku kaza, wai ruwan da zan yi wanka sai almajiri ne zai kai. In ya je ya tsuguno fa sai almajirai za su je su yi fuloshin fa. Ke ba za ki iya daka tattasai tumatir ba. Ya ce to shikenan, sai je siyo buhun masara malam ya niƙa shi. Buhun masara ya niƙa, aka yi niƙa na laushi. Ya siyo kwano na kuka, kwano biyu, kwano uku, ya siyo tattasai da tumatir busasshe ya miƙa, ya ce ga gishiri ga magi. Ya ce a yi ta cin tuwo daga nan har illa masha Allah. Da safe an ce a ba da abin karyawa, ya ce a tuƙa tuwo da safe. Da rana abin cefane, ya ce a tuƙa tuwo. Da daddare a tuƙa tuwo. Da safe tuwo, da rana tuwo, da daddare tuwo. Da safe tuwo, da rana tuwo, da daddare tuwo. Wallahi malam ina gaya ma da suka ɗebi kwana uku huɗu sai gashi suna kuka suna Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce a ban bar ku da yunwa ba, kuma tare da ku za mu ci tuwon nan. Yara suka yi ta magana, ya ce a ci tuwo, yara a ci tuwo. Shine aka zo sulhu ya za a yi. Ya ce yanzu malam dan Allah akwai aya ko hadisi da za a nuna mun cewa na ba su da yunwa? Na ce baka ba su da yunwa ba. Ya ce to a banni ne gyara a gidana. Na ce aje a ta gyara amma a ɗan ɗaga musu ƙafa ko zuwa ƙarshen wata ne. Mahallin shahid, kun san me yasa na kawo mana wannan? Wato za ka iya zuwa kana zaune zama na birni, zaman jin daɗi, kana kashe kuɗi, kana wahala wa iyalanka, amma mahaifiyarka tana ƙauye ko babanka yana ƙauye yana cikin baƙar wahala. Kai in wani abu ya faru aka je ka nuna ma abokananka babanka, kana jin kunya ka nuna saboda bai da rigar kirki da zai sa, ko ba ta rigar kirki da za ta sa. Yanzu a haka za mu rayu ko muna son yayan mu su tausaya mana? Shi yasa tun daga yanzu ku rinka ganewa, za ka zo ciwo ya kama ka, larura ta kama ka, ƴaƴanka a gidanka wallahi ba su damu ba, za su yi ta wasan su yi ta tsalle-tsalle. Amma ni da na sani a shekarun baya idan mai gida bai da lafiya kowa bai da lafiya a gidan, amma wallahi ban da yanzu. Malam za a ɗauke ka ranga-ranga a kwantar da kai a asibiti, wallahi ƴaƴanka za su tafi filin bal da yamma. Ubansu yana kwance a asibiti ana ɗaura masa ruwa, ko wuta ko aljanna ko lahira ko duniya, amma wallahi suna filin bal suna bal, kuma ba za su daina yin kallo da suke a gida ba. Mata za su ci gaba da harkokinsu saboda tausayin iyaye ya yi kaɗan. Me ya jawo mana? Mun bar Allah. Dan muhimmancin iyaye ku saurari waɗannan kalmomi da zan gaya muku a gurguje. Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya muku ya fifita bin iyaye akan jihadi. Hadisin Muawiya ibn Jahima daga babansa ya ce na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina neman shawararsa akan jihadi. Sai annabi ya fara ce mu wa Muawiya ibn Jahima ya ce alaka walida, kana da mahaifiya? Ya kai Muawiya kana da mahaifiya? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai manzo Allah ya ce da shi izhab fa akrimha, je ka ka girmama mahaifiyarka, shine jihadinka. Fa innal jannata inda rijlaiha, aljanna nan tana ƙarƙashin kafafuwan mahaifiyarka. Shi yasa duk wanda Allah ya taimake shi mahaifiyarsa take hannunsa tana masa addu'a, Allah maka albarka, Allah ya maka kaza, to wannan mutum ya fi kowa gata ko da ku bai da kokobo aljihunsa wallahi. Ku nemi yardar iyayenku kafin su mutu, kuma galiban iyayenmu suna mutuwa su tafi su bar mu. Tsohuwarka da kake da ita ko babanka da kake da shi, ka gan shi ka ɗauka, wallahi wata ran za ka neme shi ka rasa, zai riga ka tafiya. To wace hidima ka yi masa da za ka samu ya sa maka albarka cikin damar da Ubangiji ya baka? Ya ce koma ka je ka girmama ta. Ka duba fa, izhab fa akrimha fa innal jannata tahta rijlaiha, aljanna din da zaka shiga tana ƙarƙashin kafafuwanta. A wata riwayar shi Jahima din ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Yace na so in je yaƙi ne, na zo in nemi shawarar ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce alaka walida, kana da mahaifiya? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai manzo Allah ya ce to ka je ka lazimce ta, izham falzamha, je ka lazimce ta, ka zauna tare da ita, ka ta mata hidima, ka taimake ta, ka agaza mata, fa innal jannata inda rijlaiha. Haka Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin a cikin Shu'abul Iman. Ana ba da labarin wani mutum malam, saboda tsabar biyayya ga iyaye a wannan zamanin, Allah ya jarabe shi da wata mahaifiyarsa, ita kuma a duniya abin da take so tsire, kuma ba ta da haƙori. Ko da safe ya zo gaishe ta, ina tsire na? Ya ce hajiya yanzu ba a tsire yanzu. Haka yake sayan tsiren ya ajiye shi, da safe in zai je gaishe mata sai bata. Ita ba ruwanta da safe ne ko da rana ne ko da mai sauransu. Malam kullum kwanan duniya idan zai zo gaishe ta, abin da za ta tambaye shi ina tsire, ita kuma abin da take so wannan tsire mai karago, kuma ba ta da haƙuri. Ka san ya take yi? Idan ya kawo mata sai ta ce ɗauko kwanan sha, sai ya ɗauko, ce ɗauko ruwa, ya ɗauko, zuba mun ruwa a ciki. Sai ta ce juye mun shi a ciki, sai ya juya tsiren a cikin kwanan shan, ta ce murje shi, ka murje shi, ka murje, ka cire karagon, ka faffasa naman, ka yi ruguru guru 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 da shi. Haka zai zauna kuma da hannu, kuma ba ta kyama. Sai ruwan nan yayi fari fat, ka san in karago ya sha ruwa fari yake yi. Malam sai ta ɗauki wannan ruwan, ta ɗauki wannan ruwan tsire-tsiren da ƙarago-ƙaragon nan, tana haɗiya yana bata, tana haɗiya yana bata, tana haɗiya. Sai ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya faranta maka kamar yadda ka faranta mu. An riga an sani wannan tsohuwar kawai wannan tsiren shine zaman lafiya kawai. Kai ba ma shi ba, duk wanda yake so ya samu shiga a wajen wannan tsohuwar to tsire yake kai mata. To ba ma wannan fa shine abun al'ajabi ba, tsufa ya kama ta, in zai tafi sai ta ce zo, idan ya zo sai ta ce sunkuya, sai sunkuya, yayi kamar sujada, sai ta ɗaga hannu ta dake shi a gadon baya, ta ce je ka ɗan albarka, Allah ya maka albarka. Kullum sai ta mai dundu guda ɗaya, kamar fa mai taɓuwar hankali, kuma tana sane har ta mutu. Alkawari ne sai ta zabga masa dundu guda, ga tsiren da zai kawo kuma sai ta mai dundu guda. Amma ya haƙura ya bi ta. Amma malam kaka ga rayuwar wannan mutumin malam bayan mutuwar mahaifiyarsa, rayuwarsa ta yi kyau. Gashi wani abu kamar almara, kamar wasa, kamar waye, kamar waye da sauransu. To bari in kwatanta muku wani kuma, shi kuma zuwa yayi yana tare da mahaifinsa ba lafiya, ana masa hidima, a kai masa abinci kullum, yana masa kaza, yana masa kaza. Sai ya zo ya ga wata ran ba a kai mai abinci ba, sai yake yi wa matarsa faɗa, me yasa ba a kai wa babana abinci ba? Sai ta ce ka auro ni ne dan in ciyar da wani ƙato? Wallahi ba zan iya ba. Ka auro ni ne, ni ba zan zo ina ciyar da wani ƙato ba. Yace uban nawa ne ƙato? Matan zamani kenan. Kuma bayan ta gaya masa wannan bayanin fa, kuma ya zo yana fatawa wai ya zai ci gaba da zama da ita ko ya riƙe. Allah ya sauke. Allah ya gabatar da bin iyaye akan mace da abokanai. Ruwaya ta zo, ma'ana dole ka fifita mahaifiyarka akan matarka, mahaifiyarka akan abokananka, mahaifinka akan matarka ko abokananka. Daga Hamza ibn Abdullahi Ibn Umar, daga baban shi, ya ce a ƙarƙashina akwai wata mace, ya ce wa kuntu uhibbuha, ina son wannan mata, amma wa kana abi yakrahuha, babana kuma baya son ta saboda tana masa wasu ɗabi'u marasa kyau. Yace fa amarani bi talaqiha, ya ce to ka rabu da wannan mata. Fa abaitu, sai naki, nace ni ba zan sake ta ba. Shi baban yana ganin wannan mata tana da ɗabi'u marasa kyau da ya saba addini, tunda sahabbai ne. Sai ya ba wa ɗan shawara, shi kuma sai ya ganin gaskiya yana santa. Shikenan Umar Ibn al-Khattab sai ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi yake kissar, da ɗansa Abdullahi. Sai ce ya Rasulullahi, kaga yaron nan abin da yayi akan yarinyar da yake aura, matar da yake aura, ga halinta ga ɗabi'arta, na ce rabu da ita, yaƙi. Sai ya kira ɗan, shi annabi ya kira ɗan, ya ce ya Abdullahi talliqha, Ya kai Abdullahi dan Umar, ka je ka sake matan nan, tunda babanka ya baka shawara kuma shawaran nan bata saba wa shari'a ba. Kenan a iya samun iyalinka kana zaune da su suna musguna wa iyayenka. Musguna wa iyayenka cin mutuncin addini ne. Babu wani addinin da ya ce matar da take cin mutuncin iyayenka, take tozartar da iyayenka, wai ka je ka ci gaba da riƙe ta, ka ce lamarin iyayenka daban kuma lamarin soyayyarku daban. Daman za ka iya son wanda yake cin mutuncin iyayenka? Ana fa canja mata, amma ba a canja uwa da uba. Da haka Annabi ya ce ka je ka sake ta. A wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a riwaya, an gabatar da bin iyaye akan hajji na tatawu'i, hajji. Sa'id bin al-Musayyib yake cewa Abu Huraira yana cewa wata rana, lil abdi al-mamluki al-muslihi ajrani, bawa da aka mallake shi mai hali mai kyau, mai aiki, mai gyara, yana da lada guda biyu. Na rantse da ran wanda ran Abu Huraira yake hannunsa, da ba dan jihadi saboda Allah ba da yin hajji da biyayya ga mahaifiyata, la ahbabtu an amuta wa ana mamluk, wallahi da na so in mutu ina matsayin bawa. Yace labari ya zo mana anna Aba Huraira lam yahujja hatta matat ummuhu, bai taba zuwa yi aikin hajji ba sai da mahaifiyarsa ta rasu. Me yasa? In zai tafi aikin hajjin ba wanda zai yi wa mahaifiyarsa hidima, da haka ya haƙura akan tafiya aikin hajjin nan don ya rinƙa yi wa mahaifiyarsa biyayya. Bari ku ji kissar Abu Huraira ɗin nan. Da farko mahaifiyar Abu Huraira ba musulma ba ce, tana cikin matan da suke cin mutuncin Annabi, suke zagin sa malam. Kullum idan ya je gaishe ta sai ta zagi Annabi. Abu Huraira ya fito yana kuka ga ayar da aka ce abi iyaye. Kaga ashe wai iyaye hatta in ko ba musulmi ba ne fa sai ka musu da'a. Ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ya ce inna ummi asma'atni fika ma akrahu, mahaifiyata ta ji yadda ni maganganu marasa dani a kanka wanda ba na so. Ba zai iya cewa ta zage ka ba, amma zagin Annabi take yi saboda ba musulma ba ce. Sai Annabi ya ce ka yi haƙuri, ka yi mata biyayya. Sai ya juya, gobe kuma haka zai koma ya kai mata abin arziki, ya mata hidima. Amma fa duk da haka yana mata da'awa, yana cewa ki musulunta, ki musulunta, ki bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tana ƙi. Wata rana kawai yana zuwa da ya tallata mata, ta ce kai, wai ya ake abi addinin Muhammadin nan? Ya ce kalma ce kawai zaki faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Kawai matan nan ta yi kalmar shahada. A wata riwaya kafin ya tafi ne abin ya ci shi, ya dame shi, ya dame shi, ya ce ya Rasulullah, don Allah ka yi min addu'a Allah ya shiryar da mahaifiyata. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hdi ummi Abi Huraira, ya Allah, ya Allah, ka shiryar da ummu Abi Huraira, mahaifiyar Abu Huraira, ka shiryar da ita. Yana zuwa gaishe ta kawai sai ta kama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya dawo yana farin ciki, ce mahaifiyata ta karɓi musulunci. To bayan ta karɓi wannan musuluncin fa, aikin hajji ya zo shekarar kaza, yana damun ya je amma bai iya tafiya ba saboda hidimar mahaifiyarsa. Amma mu yau matarka ce za ka auro ta sunna, ka aure ta, gida ɗaya ya haɗa ka da iyayenka ko mahaifiyarka, wallahi ba za ta iya mata hidima ba. Sai dai ka ɗauko 'yar aiki tana yi wa mahaifiyarka hidima, amma matarka ba za ta ciyar da mahaifiyarka ba. Matarka ba sa magana da mahaifiyarka. Ko kun san cewa a yanzu a wannan zamanin akwai wanda matarsa ba sa ga maciji da uwarsa, ba sa magana? Suna da yawa. Kaji dan waya faɗa, wallahi ba sa magana, wallahi ba sa magana. Ko matarka ba ta, ubanka bai isa ta je ta gaishe shi ba, ai ba sa shiri. Wallahi sai haƙuri, wallahi ba sa shiri da hajiya. To ita ma hajiya tana da 'yan matsalolinta. Uwarka fa kake gaya wannan fa. Mu yi ƙoƙari fa mu gyara fa. In ba haka ba wallahi za ka ga baƙin ciki. Ɗanka kana raye baka mutu ba, wallahi sai ya zo ya me ya wulakanta ka akan matarsa. An gabatar da bin mahaifiya hatta akan 'ya'ya.
Akan taimaki iyaye sama da ma 'ya'ya. Hadisin Bukhari, wasu mutane guda uku manzo Allah ya ba da labari cikin Banu Isra'ila, suka yi tafiya, suka je ya aka suka shiga wani kogo, dutse ya zo ya rufe su. Dutse ya zo ya rufe su, ba su mutu ba. Sai suka ce to kowa ya yi tawassuli zuwa ga Allah da wani kyakkyawan aikin da ya saba yana yi. Wannan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, yana yin kaza, yana yin kaza, Allah ya yi masa. Wannan ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji, dan albarkacin biyayya da nake wa iyayena akan kaza da kaza, Allah ka yaye mana. Sai Allah ya buɗe dutsen. Kun san me yake yi? Zuwa yake ya je daji ya tatso nono, shine abincin darensa na iyayensa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Wata rana ya je tatso nonon ne ya dawo ya ɗauko a ƙwarya. Da ya zo sai ya tarar da mahaifansa sun yi bacci har sun ja ƙofa sun rufe, ga 'ya'yansa kuma ya tazaghaun, suna kukan yunwa. Imam Nawawi ya kawo hadisi a cikin Riyadus Salihin, wasibiyatu yatazaghawna, yara ƙanana suna kukan yunwa, ga nonon ya tafo da shi suna kukan a ba su sha, ga kuma iyayensa nan sun yi bacci, yunwa su mata sa sun yi bacci, ba su ci ba, ba su sha ba. Wallahi malam ya tsaya, shi ne ya ce ni ba zan kwankwasa iyayena ba, sun yi bacci, ba zan iya tashin su ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce ni ba zan taɓa zuwa in ba wa 'ya'yana su sha su ƙoshi ba da iyalina, alhali uwata da ubana suna cikin yunwa. Ka san a hakan nan, kaga hakan nan da na yi, wallahi haka ya riƙe ƙwaryar nonon nan tun cikin dare har as-salatu khairun minan nawmi, har asuba yi ta yi. Iyayen nan suka tashi suna farkawa, ya je kai musu. Yayi aka yi haka? Ce ai tun dare nake tsaye. Ya miƙa musu, ka ɗebi abin da za su ɗiba, ya ɗauka ya je kai wa yaron, ya ba su haƙuri. Ya ce ya Ubangiji, in na yi wannan aiki na bin iyayena don Allah ne, ka yaye mana halin nan da muke ciki na matsi, dutse da ya zo rufe mu. Malam kawai sai dutsen ya ɗebe gaba ɗaya. Fa kharaju yamshuna, suka fita suna tafiya. To wannan shine ashe akan fifita falala hidima ta iyaye da waye da sauransu akan, ba ni sunan shi, akan iyali. Kwanan nan wani ya zo mun fatawa, ku yi haƙuri, ana gaya mana abubuwa da za su ba ku mamaki. Wani ne ya ce yana tare da iyalinsa, yana aiki ne, wannan yanayi da ake ciki na rashi, bankuna sun rage ma'aikata, aka rage da shi. Ya ce wallahi malam, da biyayyar da matata take mun malam kamar ta mun sujjada, amma yanzu ba da aiki malam, wulaƙanci 10 da 100 nake gani a gidana saboda ba albashi. Da ita kanta na sa mata albashi, in na ɗauki salari tana da salari dubu kaza. Ya ce ladabi da biyayya ba magana. Ya ce na mata hanya, na buɗe mata shago, ina tana samun kuɗi, komai yana tafiya. Allah ya jarrabe ni aka kore ni aiki, har yau kullum wayata neman application nake, ina tura CV ɗina, ban samu aiki ba malam. Ya ce sai gashi mahaifiyata tana, sai gashi matata tana gaya wa mahaifana bakar magana, sai gashi iyayen matata suna kiran mahaifana suna zagin su akan wai ba kaza ba kaza ba kaza. Kuma a duk da hakan fa yana make-make da buge-buge ne, ana lallabawa, ana ci ana sha. Ya ce muhallin shahid, ya ce malam wallahi daidai da alaƙa ta aure, wallahi sai na je na roƙe ta, Allah annabi dan Allah ki taimake ni, dan Allah ki taimake ni. Ta ce dalla gafara, inda kuɗi da mutunci, in ba kuɗi ba mutunci. Kaga yadda na gaya ma ɗin nan haka ya gaya mu, haka ta gaya masa matarsa. To dan ka gane gwanda ka shirya, in kana da kuɗi kana da daraja a gidanka, in baka da shi 'yan matan zamani baka da daraja, sai masu tarbiyya ta addini. Shi sa kullum muke cewa ku gina iyalanku akan san Allah da san manzon Allah. In rayuwa ta juya za su rufa muku asiri. Yace wallahi malam matan nan babana bai taɓa zuwa Makka ba, ban taɓa zuwa hajji ba, ni ma ban taɓa zuwa ba, mahaifiyata ban taɓa zuwa ba, amma saboda tsabar soyayya haka na tattara kuɗi na miliyan 1 da kaza na biya mata kujera ta je ta yi umra. Na ce ka biya mata baka je ba? Ya ce eh. Mamanka bata je ba? Eh. Babanka bai je ba? Eh. Na ce to ai ku ka girbi abin da ka shuka. Yanzu gashi ta zo tana gasa ka, ai gashi malam ko masara bata kai shi gasuwa ba. Yana wayyo Allah ya shiga uku. So kaga a nan wannan kisar abin da za ku ɗauka, ashe zai iya yiwuwa wanda kake tarayya da shi in ba ka yi da gaske ba, wallahi azim in gaya maka ya tozarta ka akan iyayenka.
Kuma kuna da kuskure, mutum ne zai zo ya samu matarsa saboda daɗin soyayya da jin daɗi, ya zo yana sukan mahaifiyarsa a gaban matarsa. Wallahi hajiya tana da matsala, wallahi hajiya kaza, ni da Allah ki bani shawara, ni wallahi kaza kaza. In mai kirki ce ta ce to ya kai haƙuri da ita, iyayen ne sai haƙuri, amma ita ma ba za ta zagi ta uwar a gaban ka ba. Inda kai ne baka da wayo, kai zaka zagi uwarka a gaban matarka, amma ita kullun ya bar uwarta take yi. To ka buɗe mata hanyar da za ta keta maka mutuncin iyayenka wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana kisa a cikin Sahih Bukhari. Malam, bin iyaye yana gaba da sallar nafila. Idan kana nafila iyayenka suka kira ka, dole ka yanke ka je. Ga hadisin Jurayj, wani mutum ne a Banu Isra'il. Jurayj mutum ne mai ibada, mai sallah. Ya fita wajen gari ya je gina ɗan bukkarsa yana sallah a ciki, a sama ma yake yin sallan ba a ƙasa ba. Itatuwa ne da ganye ya ɗora yake yin sallah. Kullum Jurayj sallah. In ya fito kawai abinci zai zo ya karɓa ya koma ce gaba sallah. Wata rana mahaifiyarsa ta zo tana son ganin sa, ta yi masa sallama, tana ya Jurayj. Jurayj yana cikin sallah ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata tana kira na ga kuma sallata. Jurayj ya ci gaba da sallah. Mahaifiyarsa ce Jurayju. Jurayj ya daga hannu bai gama sallah ba, ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji ga mahaifiyata ga sallata, wanne zan yi guda ɗaya? Ya ci gaba da sallan tunda ba wahayi ake masa ba, bai sani ba. Matan nan ta je kwana ɗaya, ta je kwana biyu, ta zo kwana uku, duk in ta zo ba ta cin sa'a sai ta tarar da shi yana sallah. Kaga Allah fa yake bi. Ran ta ya ɓaci, ta ce to ba za ka mutu ba sai ka yi karo da karuwa. Ta juya ta tafi. Ya aka yi, ya aka yi, wata rana wata mata kurin makiyayiya mai kiwo ce, tana fita tana kiwon dabbobi, ta je ta yi ciki. Wannan fitin a wannan lokacin fa su zina abin kyama ne a wajen su fa, ba musulmi ba fa, amma suna kin zina. Matan nan ta je ta yi ciki a gari, aka ɗauka ta yi ciki, ta yi ciki, ta yi abin kunya. Waye miki ciki? Ta ce Jureju ne. Aka ce Jureju mai sallah? Ta ce shi din. Yan gaba dai gaba dai da sarki a gari da waye tura, aka je aka bankaɗe ɗakin Jureju, aka tuzarta shi, aka jawo shi, aka ce sai ka zo ka yi bayani, ashe sallaka ta banza ne. To wannan shine abin da ake cewa duk wanda yake mai addini ne to taka tsantsan ɗinsa ya fi na kowa yawa. Dan wallahi laifi ƙarami za ka yi to naka sai ya ninku a na mutane. Za ka duk mutane suna laifi, amma in aka samu wani ko malamin addini ko wani mai addini in yi wani laifi to shi za a yi ta yaɗawa, ta yaɗawa. An kama wani malamin islamiyya a yaji ya keɓanta da yarinya a cikin yaran da ake koya musu islamiyya, ya zama bala'i a gari. Yan jarida sun buga, ana ta hira da makaranta, an rufe makaranta, an yi kaza. Amma a makarantun boko nawa malaman boko suke wa yara ciki? Ba wanda yake magana. Amma wannan tunda malamin islamiyya ne, bari a yada abun tunda yana da alaka da addini. An kama liman yana rigin ɗin siyasa, an kawo liman ƙarƙashin mumbari, an bashi ƙuru'u na wani ɗan majalisa. Liman yana ga rawani ga abin yana dangwalawa, ashe yara suna ta ɗaukan hotonsa bai sani ba. Aka je aka yada ga rawani ga waye ga waye da sauransu. Wani abu ya zama bala'i, aka yi ta zagin liman, kai limaman garin ma duk sai da aka zage su. Kai ba na garin ba har na ƙasa, aka ce duk magaretan banza ne, daman ƙaryar banza, sai dai in ba su ga kuɗi ba. Amma mutane nawa suke rigin a gari? Suna da yawa, ba a yi musu magana ba. Amma kai tunda kana da addini to ya kamata fa ka sani matsayinka daban ne a cikin al'umma. Ku riƙe wannan saƙon. So Jureju ya gamu da wulaƙanci fiye da yadda kake tsammani. Ya ce yana neman alfarma a wajen sarki, a tara mutanen gari gaba ɗaya, a kira wannan matar da ta ce shi ya mata ciki, shi ba shi ya yi ba, amma a kira ta. Mata ta haihu ma da jariri, ya ce a kawo har da jaririn. Aka tara gari gaba ɗaya, aka ce ta zo ta yi bayani, ke waye miki ciki? Sai ta ce gashi nan Jureju ne. Aka ce kai waye wannan cikin? Jureju ya ce a bani dama zan yi magana. Sai ce a kawo yaron jaririn. Aka kawo yaron jaririn, ya bugi tumbin jaririn, ya ce ya babus. Babus a yarensu ya kai jariri. Ya babus man abuka? Ya ce ya kai wannan jaririn, waye ubanka?
Kawai yaron nan yana jariri malam sai yayi magana, sai ya ce wani mai kiwon dabbobi ne shine ubana. To wannan annabi ya kawo hadisin nan dan ya mana bayani daga cikin waɗanda suka yi magana suna cikin zanin goyo ba Annabi Isa kaɗai ba ne ba, akwai wannan babus ɗin na lokacin Jureju. Aka ce ya ce ra'iyar ganam, kowa kuma ya ji. Aka ce jariri yana magana, aka ce ai kun taɓa waliyin Allah ne. Ta dalilin wannan bawan Allah Jureju, Allah ya sa jaririn nan ya yi magana dolensa ya ba da ansa. Sarki ya ce ka yi haƙuri. Aka zo ana ba wa Jureju haƙuri, aka ce za a gina mai gida na zinari. Ya ce a bana buƙata, a je a kafa min itace na da ganye na in je in shiga in ci gaba da sallah. To mallu shahid, kun manta da magana mahaifiya ko? Ai mahaifiyarsa ta yi masa addu'a, ta ce ba za ka mutu ba sai ka ci karo da karuwa. Ba sallah kake yi ba, to sai ka kalli karuwa ka ganta ka ma yi magana da ita. Shi ko abin da yake a duniya kenan. Sai ga Jureju yau yana magana da ba ma karuwa ba, da ɗan karuwan ma yana hannunta kuma ya magana. Kaga addu'ar iyaye shine ake so a nuna ma, in mahaifiyarka ta maka mummuna addu'a wallahi sai ya bi ka. Idan babanka ya maka mummuna addu'a wallahi sai ya bi ka. Kar ka yadda ka mutu baka samu addu'a ta ƙwarai daga iyayenka ba. Idan kuma sun mutu kana yaro, to ka je kabarin su kai ta musu hidima, kuma kai ta musu abubuwa na alheri a nan duniya wanda zai iya kai musu. Shi yasa ne muku magana cewar akwai sadaka jariya da ake wa iyaye. Yanzu mutum zai iya tamfatsa masallaci iya girmansa, ya ce gaba ɗaya Allah ya kai wa babana ladan, duk sallar da za a yi, duk karatun da za a yi, Allah ya kai wa mahaifina lada. Wani mutum kwanan ne ya zo ya same ni, babban mutum ne, jami'i ne na gwamnati, ya yi ritaya, bai taɓa haihuwa ba. Ya ce malam Allah bai bani haihuwa ba, na yi addu'a na yi. Na ce haka Allah yake nufin ka, baka sani ba, wataƙila za ka samu. Ya ce ai yanzu shekaru sun yi abun nan, ga ido ya taɓu, ga mata sun tsufa, ga waye ba sauransu. Ya ce ina da dukiya, ya ce na ware fili na kaza da kaza da kaza, a je a gina masallaci gaba ɗaya ibadar da za yi Allah ya kai wa iyayena lada, su san cewa sun bar ɗa. Na ce Allah ya maka albarka, kuma wallahi malam Allah zai kai musu ladan. Taburmar kaba idan ka siya ka sa a wani masallaci a ƙauye ana sallah, ka ce Allah ya kai wa babanka ladan, zai kai masa. So ku yi wa iyayenku sadaka jariya, ko suna raye ko da bayan sun bar ainihin wato duniya gabaki ɗaya. Daga cikin haƙoƙi da ya kamata a kula da su, a kyautata musu. Wajibi ne a kyautata. Kamar ya kyautatawa, yanzu sai na ma bayanin kyautatawa: a ba su abinci, a yi musu sutura, a kai su umra, a kai su aikin hajji, a gyara musu wurin zama. Ka kyautata wa mahaifinka wurin zama. Kar mutum ya zo yana birni, kana zaune cikin wuta, kana cikin yalwa, amma iyayenka a ƙauye kullum suna kwana sauro yana cizon su. Kana yanka shaddar da ka ga dama kana ɗaurawa, amma mahaifinka ba shi da rigar da zai je ɗaurin aure. Kuskure ne ba. Matarka tana da sutura bila adadin, amma mahaifiyarka ba ta da wadatattun kaya da za ta sa. A yi musu da'a, sai dai in sun yi umarni da sabon Allah. Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In suka ce ka saba wa Allah, to nan kan kada kai musu da'a. Sannan kuma ba a yi musu zance da yake bakanta musu rai kwata-kwata, kuma a rinka gaya musu ƙaulan karima. Sannan kuma yayin da girma ya same su, to a kula da su, a kai su masallaci in suna buƙata, a kai su asibiti idan ba su da lafiya, a rinka yi musu addu'a, ana roƙon musu Allah. Iyayenmu suna da hakki in mun yi sallah musu addu'a. Mai Ta'alimul Muta'allimi ya ce duk mutumin da ya yi sallah a cikin sallarsa bai yi wa iyayensa addu'a ba, ya yi asara ba ƙarama ba. Kar ka yadda ka gama sallah raka'o'in nan a sujadar da kake baka yi wa iyayenka addu'a ba, ko da ku baka taɓa ganin su ba, baka taɓa haɗuwa da su ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya sha roƙon Allah, ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji Allah, ka ba da dama in je in ziyarci mahaifiyata. Kar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi bai san babansa ba, bai taɓa ganin mahaifinsa ba. Ka duba, so maganar uba da ake faɗa, bai taɓa ganin babansa ba, saboda baban shi ya rasu yana cikin cikin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam.
Wani bawan Allah yake cewa li ummika haqqun alayka ko haqqun law alimta kabiru kasiruka ya hadha ladayhi yasiru fa kam laylatin batat bi thaqlika tashtaki laha min jiwaha annatun wa zafiru. Yace wallahi mahaifiyarka tana da hakki mai girma akan ka da ka sani, komin girmanka wallahi alazimu a wajen Allah in an haɗa ka da iyayenka fa kai ƙarami ne. Sau nawa mahaifiyarka take kwana da nauyin cikinka ba ta yin bacci, tana ihu tana kuka. Ai kuna kallon yadda matanku suke yi in suna da juna biyu, ko ta juyi ta kasa yin bacci, ko kuma an haife kan ka hana ta bacci. Wannan wahala ce, amma duk da haka yaro ya zo ya wayi gari baya tausayin uwarsa. Ga abubuwa da malamai suke faɗa wanda yake saba wa iyaye ne, sai ku yi ƙoƙari ku ji su. Na farko, Abdullahi ɗan Amr ɗan Umar yana cewa duk wanda ya sa uwarsa da ubansa ko uwarsa kaɗai ko ubansa kaɗai kuka, to ya shiga uku, yana cikin uququl walidaini. Kar ka yadda ubanka ya kuka dan kai, ka je ka yanka wata tsiya a zo a biyo ka da makamai, jami'an tsaro, ko a ɗauki ubanka a je a ɗaure shi saboda ka je ka yi sata ko ka yi wani ta'addanci. Yanzu 'ya'ya da yawa sun je sun yanka tsiya, an kai iyayensu kurkuku suna ɗaure ta dalilin 'ya'yansu. Abdullahi dan Umar ya ce duk wanda ya sa ubansa kuka ya shiga uku. Abdullahi ibn Zubair yake cewa duk wanda ya kafa ido wa ubansa, ka kalle shi gau baka saukewa, ko mahaifiyarka, to baka da biyayya. Kenan so yake ce ba a kafa wa iyaye ido gau kana kallon su suna kallon ka. Yanzu kamar 'ya'yanmu ne na zamani, yaro zaka zo kana mar faɗa, wallahi malam ƙwayar idansa yana cikin ƙwayar idanka. Allah, ko ka zo kana zaune kana masa magana yana tsaye a kanka, yanzu kai ashe baka da kirki, yanzu kai abu kaza, yana tsaye a kanka yana kallon ka, ya tsuguna ma ba zai tsuguna ba. Irin wannan sai ka yi make-make ka buge shi, ka ce ina ma ka magana ina zaune kana tsaye a kaina, dan ya san yayi kuskure. Akwai yarinyar da ta aika wa ubanta takarda, ta ce ko a yi aure ko a mun aure ko a gaba layi a gidan nan. Ta ce gabata ta kai, ni ma na isa, aure nake buƙata. Ta aika wa ubanta, ya zauna kuma yana shawara da uwarta, to yanzu ya za a yi? Ba ta san ba bayi da hali ne, ba halin auren, amma kaga sakamakon da ta tura masa. Muhammad bin Sirin ne yake cewa duk wanda ya zo tafiya da shi da babansa ko iyayensa ya wuce gabansu, to ya saba wa iyaye. Ba a wucewa gaban uba, sai dai ya wuce gaba ka bi shi. Ya ce sai dai in za ka wuce gaba, in ka ga tsakuwa ko abin da zai cuce shi ko ƙaya, kai maza maza ka wuce ka je ka kaɗe masa ka dawo baya, amma ba a yi. Lalle mahaifi shine a gaba, lalle mahaifiya ita ce a gaba. Haka Ibn Sirin ya faɗa. Imam Mujahid ya ce duk wanda iyayensa suka ɗaga hannu za su dake shi ya kare, ya saba wa iyaye. Ba a so in uba ya ɗaga hannu zai dake ka ko bulala ko zai ma wani abu, wai ka kare ko ka riƙe hannun. Ya ce wannan saba wa iyaye ne. Barin kai muku larabcin, la yanbaghi lil waladi an yadfa'a yada walidihi idza darabahu. Bai kamata ba. To ba ma wai riƙewa ba abin nan ba, kai din ma riƙe ka zai yi in ka zo dukansa. Wallahi wani yaron in ya damƙe ka wala ba ka iya ƙwacewa ba. Wani ya ɗauko bulala zai da ka, yaron ya riƙe bulala yayye ya ƙwace, ka sake dan ubanka na ce maka. Yaro ya ƙi sakewa, ka sake na ce ma, yayye danna ya ja ya ja, ba za ka sake ba ko za ka ga tashin hankali yau. Kuma ya kasa ƙwatar tsumagiyar, yaron ya fi shi ƙarfi. Wani ya zo zai daki ɗansa, ya kai duka iya ƙarfinsa, kawai sai yaron sai ya kwanta haka, kawai uban sai ya faɗi, yana faɗuwa sai ya gurɗe. To 'ya'yan zamani ku daina gaggawan ɗaukan abu za ku dake su, za su iya muku illa. Wani bin sai da gudu Yana zuwa wani guri kawai sai ya taka birki, sai ya ribas, shi kuma uban sai ya gaba, sai ya je kafa bakin, sai ya je bugi wani abu ya zubar da shi. Sai gashi an zo ana cewa Alhaji sai haƙuri dai, yaran zamanin nan sai an yi a hankali kaza kaza. To dabara ake yi. In yaro ya kai girma ko yarinya ta kai budurwa ta kai girma, akwai abubuwan da ake ladabtar da su, amma dukan nan fa akwai hadari. Zai iya yiwuwa wallahi wajen dukansa kai ka ji rauni. Wani ya ce ya gurɗe, ya zo dukan yaronsa ya gurɗe, saboda ya kai mai duka kawai sai sa mai gwiwa hannu. 'Ya'yan zamani ne malam, ba su da kirki, suna da wahalar sha'ani. Su ba san wannan nassin na Imam Mujahid ba. Yawwa, sai ka ƙyale shi, ka yi masa wata hanya. Akwai hanyoyin ladabtarwa. Ba zai zo ya nemi kuɗin kaza ba, ba zai zo ya nemi abin da zai ci ba, ba zai nemi kaza ba. Sai ka bi hanyoyi da yawa na girma da zaka iya ladabtar da shi. Imam Hassan al-Basri yake cewa yana daga cikin muntahal qati'a, iyakar saba wa iyaye, kamar aje wajen wani babban mutum, ku je ku zauna da kai da ubanka a gaban sarki ko a gaban wani, yanda ubanka ya zauna kai ma nan ka zauna. Yace yana cikin muntahal qati'a, saba wa iyaye ne. Yazid ibn Abi Habib ya ce duk wanda ya zo ya jayayya da ubansa ko iyayensa ya ce sai sun kawo hujja, to wallahi yana cikin wanda suka saba wa iyayen Allah, sai an masa uquba. Kamar yaya? Kamar kuna tattauna da babanka ka ce a kawo hujja, ana tuhuman ka laifi ka ce wallahi sai an ba da hujja. Me hujja? Ka san ana faɗa 'ya'yan zamani, me dalili mama, me dalili, da wani dalili, me hujja? To ba a cewa uba wai ya kawo hujja wai akan ya tuhumce ka da wani abu, ba a faɗa. Ko da ku bai da gaskiya sai dai a yi shiru saboda matsayi irin na uba. Akwai matsaloli kamar haka. Akwai masu daka wa iyayensu tsawa, wannan haramun ne. Daka wa iyaye tsawa haramun ne. Cewa iyaye uffan dan me yasa haramun ne, saba wa iyaye ne. Turbina fuska, kamar misalin yaron ka yi maka laifi ka zo kana mai faɗa malam sai ga ya sha kunu ya ɓata rai. Sau da yawa malam sai ga wallahi lokacin ba za ka iya mai magana ba, sai a ce ai fushi yake da ni. Ƙarara yaron ka zai nuna maka yana fushi da kai saboda ya yi laifi ka masa faɗa. To nan gaba fa in ka faɗa faɗa zai yi. To ba ma yara maza ba, yanzu har 'yan mata ma. Ka ga mace dai ta fi tsoron ubanta ko a da, amma wallahi 'yarka mace wallahi malam za ta iya tayar maka da hankali. Wani ya zo lokacin auren yarinyarsa ta yi, ta kawo wani wanda ta kawo ɗin nan ba mutumin kirki ba ne, shi ya san shi ya bincike, ya ce wance ba za ku ki auri wani ba saboda bai dace da tarbiyyar mu ba. Sai ta ce uwarta ki gaya mata, ki gaya masa ni kuma ba da miji sai shi. Ya ce ba za fa ya auren nan ba malam, haka ya faɗa uwar yarinyar ta aiko masa. Haka ake yi a zamani kenan. Kai da biyan kuɗin makaranta, kai da biyan kuɗin kitso, kai da biyan, kai da hidindimin wahala, kuma idan an zo zaɓen miji ba a neman shawararka. Muna nan duk an hana mu mu yi wa 'ya'yanmu auren dole, gaskiya ne, kar mu yi musu auren dole, amma su kuma suna yi wa iyayensu auren dole. Kai baka isa ka ce a aura dole ba, amma kuma su sun isa su ce maka dole sai ka yadda an aura, kuma dole sai ka yi gado ga wanda baka so, dole sai ka yi kayan kicin ga wanda baka so, dole sai ka yi kaza ga wanda baka so. Yanzu zamani cewa ke kar a yi auren dole, kar ku yi wa 'ya'yanku auren dole. Eh, yana da kyau kar a musu auren dole. To amma me yasa ba a yi wa 'ya'yan kuma nasiha su daina sa iyayensu su yadda dole akan abin da suke so? Na faɗa a cikin wani karatu, wani sulhu na je na gidan wani aure, wata mata da aka sako ta, ubanta ya kore ta a gidanta, a gidansa. Na je na ce ya aka yi Alaji haka? Sai ce malam kar ka shiga zancen nan. Na ce a yi haƙuri. Ya ce a ta tafi dai, ta je gidan mijin. Me ya faru Alaji? Ya ce nan mijinta ya zo, ina masa magana akan abin da ya mun ba daidai ba na cutar da yarinyar nan. Ya ce ya zage ni kuma ya ce sai ya ɗebe ni da mari in na ƙara magana. Malam, mijin yarka ya zo ƙofar gidanka ya ce zai kwashe ka da mari in ka sake mai magana banza. Ya ce karki koma gidan mutumin nan, ba mijinki ba ne. Wallahi har yanzu ina ganin tsohon nan a idona, ina tuno ƙofar gidan da wannan abin ya faru. Ya ce kuma ya je min wannan abin, kuma ta ce sai ta koma. Aka zo aka dame ni sai ta koma. Na ce sai ta koma, ai ba da ra'ayina ba, amma fa in ya sako ki ba gidan nan ba. Kuma ya sako ta.
Yanzu kuma ta dawo ta ce ta za ta ce ta abin nan, ta za ta dawo gidana? Ya ce a'a. To ka duba irin wannan. Yanzu wanda ya ce zai mari uban matarsa, ba zai mari ubansa ba? Zai mari ubansa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To kenan idan kun ga yaran ku suna irin wannan ɗabi'ar, ku musu faɗa. Yaro malam a hankali yake tashi, in ka gina shi ka bar shi haka, wallahi zai saka kuka. Yaro ƙarami ɗan firamare, ɗan sakandare, wai sai ga wai yana fushi da ubansa, wai bai je gaishe shi ba. Ko ka kira shi ka ga ransa a turbine, a ɓace, wai dan me? Saboda baka sai masa abu kaza ba, ko kuma baka hana shi abu kaza ba, ko ka hana shi abu kaza. So duk wannan yana cikin sabawa iyaye. Rashin neman izinin su idan za a yi tafiya sabawa iyaye ne. Rashin taimaka musu a cikin ayyuka na gidaje sabawa iyaye ne. Kallon iyaye da irin kallon hadirin kaji sabawa iyaye ne. Zuwa ka je ka taro rikici, ka sa ubanka ya tafi gurin 'yan sanda ko gurin sojoji, ko a kira shi wani bincike a kanka, sabawa iyaye ne. Sannan kuma zarginsu da sukansu akan wani abu na duniya saba musu ne. Shiru ake akan lamarinsu, sai dai a gaya wa na gaba da su a ce su musu nasiha. Jefa su cikin kunci, kamar yanzu wanda zai je ciyo bashi a zo a ɗaura ubansa. Ka je ka ci bashi ko ka yi 419, an zo an ɗaura ubanka, saba wa iyaye ne. Ɗora musu nauyi da ba za su iya yi ba. Ka je ka taro rikici, ubanka bai zai iya ba, ka sa shi ya ci bashi, saba wa iyaye ne. Dukan iyaye saba wa iyaye ne. Ko kun san cewa akwai iyayen da suke dukan iyayensu? Da idona na ga mutumin da aka nuna mu a wani kurkuku a wata jiha. Mun je irin taimakawa mutane a fitar da su masu karamar tara da bata kai ta kawo ba, ta criminal ba, a cire musu a na bashi haka. Sai ma'aikatan kurkukun suka zo kace, "Akram kallah, wancan mutumin kar ku cire shi, kar ku biya masa tarar." Na ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Wallahi uwar sai da ka yayyansa suka kawo shi aka daure shi." Malam, ni dai ban ga wani mutum mai girma a nan wanda ya kai shi ba a cikin ku gaba ɗaya. Kaya ne guda, yaro ne ƙato zabgege. Me ya faru? Na kira shi na ce, "Kai, ya aka yi haka?" "Eh wallahi malam, tsotsayi ne ya faru kawai dai. Ita ma wallahi tana shiga harkokinmu ne na yara, abin da an zo ana kaza." Wai faɗa yake da shi da ƙaninsa, sai ta zo tana masa faɗa, "Ka daina dukansa, ka daina dukansa." Ya zo, ta zo za ta ƙwace yaron, ita ma ya haɗa da ita, ya doke su gaba ɗaya, ya daki uwar, ya daki ƙanin, kashi sosai ya bata. Shine aka ɗauko shi aka kashi. Na ce, "Gaskiya ba za mu cire ka ba wallahi." Abu na ƙarshe, jahilci yakan sa a saba iyaye. Ku sa 'ya'yanku su je makaranta, ku kai su islamiyya su yi karatu. Allah, ba abin da zai gyara 'ya'ya irin Ƙur'ani da hadisi. Allah ya ce, Annabi ya ce. Ku ƙulla alaƙar 'ya'yanku da zuwa makarantu da wuraren wa'azi, zai taimaka muku ƙwarai wajen sa sai muku biyayya. Sannan kuma mummunan tarbiyya, tarbiyya irin ta Turawa da ake wa yara. Idan kun lura, rayuwar Bature da 'ya'yansa rayuwa ne wadda ba ta da kyan gani wallahi. Gazantar ta isa. Yanzu yaro fa zai je ce ubansa ƙarya yake. Su Turawa ba wani abu ba ne ba. Kuma yanzu nan yaro, wani ɗalibi na yana gaya mu yayi karatu a cikin ƙasashen Turawan nan, ya ce ai su ba wani abu ne. Yanzu yanzu yaro sai ya danna lambar 'yan sanda 111111 kaza, kawai sai 'yan sanda zo, sai ya ce a kama ubana. Me yayi? Yayi kaza, yayi kaza, ku kama shi. Wallahi malam, da ƙyar za a kwato ka, sai yaron ya zo ya ce yayi afuwa ko kuma a ci taron ka wallahi. Da yawa wannan yana faruwa, kuma su ba a musu faɗa. In yanzu a Turai in ka je ka daki yaronka ko ka zage shi ko kai masa abin da ya bata mai rai, wallahi zai iya kai ka ƙara kuma a zo a hukunta ka. To wai irin wannan rayuwar wai muke so mu zo mu sa ta a cikin 'ya'yanmu. Ka gama yi masa wahala, shi kuma ya zo ya ce mutuncinka. To wallahi wannan ba hanyar musulunci ba ne. Dole 'ya'ya su bi iyayensu, dole ne. Kuma dole ne ɗa ya karɓi faɗan ubansa, kuma dole ne uba ya ladabtar da ɗansa. Shi yasa ga su nan 'ya'yan za ga an bar su sun je sun koyo shaye-shaye, ba wanda ya sai musu magana. Wallahi an kawo min kes ɗin wani yaro, ubansa ya kai shi karatu America, ya je karatu ya dawo. Asuba ya uban yake tashin sa, shi ya yi ritaya ya gama, yana zuwa yana fita sallah asuba, yana da addini, sai ya ce bari ya rinka tashin yaron. Wallahi malam, yaron nan ya ce uban nan ya daina fata kura masa, zai harbe shi. Abokin sai je ga ya ce ya he's disturbing me fa.
Kullum ya zo yana knocking ƙofa ta, ban gama bacci bai ce in tafi sallah asuba yi. Dan me zai zo yana takura mai ce sai na ji sallah asuba? I will shoot him. Eh, dan America ne ai, tunda su kan sun iya bindiga ai. To kaga da kuɗinka kai ka biya, ka biya kuɗin biza, ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin hotel, ka biya kuɗin guzuri, ka biya, ga sakamakon da ya zo maka da shi. Kuma da digirin America da na Ingila da na Gabon da na China da na America da na ko'ina ma duk iri ɗaya ne. In an zo aiki duk dai sunansu digiri ne. Ba cewa ne kar ka kai shi ba, amma duk wanda ya san ɗansa bai ƙoshi da tarbiyya islamiyya ba, wallahi kar ya je miƙa wa turawan nan, don za su lalata mai tarbiyya. Kuma wallahi bai zai taɓa jin tausayin ka ba. Za ka zo ka gama aikin ka gama ritaya, shi kuma ya samu duniyan yana ci, wallahi da shi da 'ya'yansa za su cinye su more, a barka cikin wahala da bashi. Abokanan banza suna kawo lalata tarbiyyar yara. Duk wanda ya bar 'ya'yansa suna abokantaka da kowa, to ya jira wulakancin da zai tarar a tsakanin a wajen 'ya'yansa. Lalle ka san su waye abokanan 'ya'yanka, kuma lalle ya zama kana da ra'ayi wajen yayi abokantaka da wani ko kare abokantaka da wani. Sakaci da iyaye da gata da yake yawa shi ma yana taimakawa a sa wa yaro gata. Malamai suna faɗa, masana suna cewa wallahi duk wanda ya nuna wa ɗansa gata ko, to wannan yaron bai fiye yin abin kirki ba. Kawai ka sa shi ya rayuwa irin yadda kowa yake rayuwa, ko da akwai gatan. Ni akwai attajirin da na sani, Allah ya rufa mai asiri da komai da wadata. Iyayensa, ‘ya'yansa abokanai na ne. Malam, dukiya dai Allah ya hore masa, yana da arziki da transportation yake. Idan an yi hutun makaranta sai ya ce wa direbobin tirelolinsa, "Ku zo ku ɗeɗɗebi yara biyu, kai ɗebi ƙwaya biyu, kai ma ɗebi ƙwaya biyu," su bi ka. Alhaji, yanzu ya za a ce ka je su, ni ma sai da na bi tirelan nan kafin na zama alhaji. Ya ce da su zo suna hutu, suna bal, suna kaza, su je su ga yadda ake rayuwa. Wallahi na san yaran an zagi mutumin nan, ana ta cewa kaza, ana cewa kaza. Ya ce rayuwa nake koya musu, kuma tirelar suke bi. Su 'ya'yan da suke bin bayan tirelar su 'ya'yan arna ne, su ba mutane ba ne, su ba su da gata ne. Shi direban shi ma ba ka ba. Ya ce ku je ku koya, kar wani ya ɗauka kuɗina kuɗinsa ne. Ya ce kuɗina nawa ne. Haka ya gaya musu, ya ce kuɗina ne, ni na nemo, kowane yaro ya je ya nemi nasa. Malam, haka ya koya musu, suka goge da wahala. 'Ya'yan alhaji ne amma sun iya wahala. In an zo za a tafi harkar gona, ya ce mu tafi gaba ɗaya. Ya sa a yi masa ɗumamensa mai kyau da tsokoki da nama, ya je a mai shimfiɗa gindin bishiya yana zaune. Ya ce ba zan yi wahala biyu ba, in wahala lokacin kuna yara, yanzu ma zo ina gindin bishiya, ku kuma kuna rana, ku je ku ta yi. Wallahi malam, a je a ɗebo masara tare da su, a yanke auduga tare da su, a yi kaza, su jiƙe sharkaf, su dawo gida a gajiye. Ya ce to haka ake yi. In an tashi kuma a tura su tafi karatu, a biya kuɗin makaranta, a yi musu hidima. A haka suka rayu. So da suka tashi sun san komai, sun san daɗin, sun san wahala. Amma yaro ka rufe masa ƙofa kawai, kullum daɗi, kullum daɗi, kullum daɗi. Shi yasa zai zo yanka maka baƙin cikin da wallahi ba za ka iya bacci ba. Ka nuna masa rayuwa. Wani lokacin tura shi ƙauye je ya hutu. Amma ka zo ka ajiye shi a nan, kullum wuta yake gani da motoci masu tsada. Tura shi ƙauyen ku inda ka taso, ka ce je kai hutun sati 2, ka je ka gaisa da iyayena, ku je gona, a je a yi kaza, a je a yi kaza. Yana baba ba zan je ba, ka ce wallahi dan ubanka sai ka je. Ka kai shi ka dire shi, wallahi ba laifi ba ne wannan, dan ya san cewa kai ma ga daga inda ka zo. Ashe wahala ba ta hana sa mutum ya samu abin duniya da yalwa, ya ci abincin da suke ci, ya sha abin da suke sha, ya ji sauran da yake cizon su ma shi ma ya cije shi. In ya gama ya dawo ya ci gaba da makaranta. Wannan shine ka koya mai tarbiyya. Amma gata 100% sai ya je ya haɗu da 'ya'yan manya ko 'ya'yan wasu, a koya masa sata, a koya masa satan ATM, ya je ta ciran kuɗinka, a yi masa kaza. Wani kwanan nan aka kawo min kes ɗin wani uba, wai 'ya'yansa suna sace mai ATM. Na ce a dole sata, ya aka ka bari suka san inda kake ajiye ATM ɗin? Zuwa ya kawai sai dai ya ji wayarsa, malam, sai ji ɓurum 500,000, ɓurum dubu kaza, ɓurum, yana inna lillahi, subhanallah, kira mun manajan banki, kira mun wani kaza, za a yi toshin account ɗin. Kafin ya farga malam, yaran nan sun kwashi kuɗi, kuma account da yawa malam. Sun iya, yan yahoo ne, sun sani. Aka kawo yaron, ya ce yanzu abin da kai min kenan. Ya yi shiru, ya zaga iya zagi, kuma gobe ci gaba da yin tsayar. Gata ya samu. Da ka kai shi yana noman wake da gyada, ba zai ga ATM ɗin da zai ɗauka ba. Abin da na faɗa ne dai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ce duk da dai abin yana da mahimmanci, lokaci kuma ya tafi, ina ganin dai ba a tambaya. Domin a.